Shi da saidawa maza. Amma in mata ne Kaiwa maza.
A nan za a zuba? To shi kenan.
Ku zuba a hankali.
Ya an gama zuba ruwan.
Ga kuɗin.
Shi dai ɗan garuwa fitinarsa tana ta yaɗuwa. Mai ƙyale ‘yan ƙananan yara haɗa da budurwa.
Assalamu alaikum.
Shirin da matan aure haka ke rayuwa. Wayo ɗan garuwa, ka ji tsoron Allah a rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Mai gida nake gani. Mai gida, sannu da zuwa ko.
Yawa, sannu.
An sha hanya, mai gida.
A gaskiya ba laifi.
A shigo ciki ko.
Garin lahiya?
Lahiya lau wallahi.
To madalla, madalla.
Gida, an sha hanya ko.
Ha ba an sha hanya.
Zauna ko.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar. Ya kuke?
Wallahi lahiya.
Kwana biyu.
Alhamdulillah wallahi.
Ko jiya kwana biyu na rashin ganin ki, nace gaskiya bari in zabura gida. Ya kamata in zo in ganki.
Gaskiya gwara da ka dawo. Wallahi.
Gaskiya kai. To madalla, madalla.
An kwaso rana gaskiya.
Ha ba daidai.
To bari aka maka ruwa ko.
To yayi daidai, madalla. To shi.
Yau mai gida, ga ruwa ko?
Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim.
Mai gida, an kwaso rana.
Kai, an ba ku zafi wai. Madalla. Ya yi daidai, ya yi daidai, masha Allah. Kai, madalla. Amma bari in shiga da ban ɗakin ɗan.
To mai gida, a fito lafiya.
To madalla.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An Salmanu.
Eh, ya ne?
Mun yi lafiya?
Lafiya lau ya.
Yaushe a gari?
Wallahi yau ɗin nan na zo kuma na ce bari in zo in same ka saboda kai ɗan abokina ne na musamman.
Amma na ji daɗin zuwanka sakamakon akwai wasu maganganu da nake so mu tattauna da tsakanin ni da kai.
Lafiya?
A'a, ka kwantar da hankalinka, ba wani matsala ba ne, lafiya lau. A abin da yake faruwa a gari saboda 'yan garuwa da waye kaga na ga sun cika gari. To kuma ku matafiya ba zaman gida kuke ba, wata ran yau kuna nan, gobe kuna can. To su masu ruwan nan suna in an ce su kai ruwa cikin gidan mutane. Wasu suna fakewa da ruwan nan ne su yi falalata da matan mutane.
Gaskiya ne fa, amma kuma na ji daɗin wannan shawara da ka bani. To, ni kaina zan tsananta bincike sosai saboda maganar nan da ka gaya min hogaranci ce. Sam saboda kai dai bari. Zan ji bincike sosai.
Gaskiya ba zan yarda ba. Ta yaya za in bar wannan abu in zuba mishi ido yana kallon shi? Alƙan wato da nake shi. Ta yaya za in zuba ma wannan al'amarin ido? Yanzu mai gida haka za mu zuba ma al'amarin nan ido muna kallon wannan yarinyar haka? Gaskiya ba zan yarda ba, dole zan kai ma hukuma.
Ke yanzu kina za ki kai wurin hukuma, yanzu ke takamaimai idan kika je wajen hukuma waye za ki ce wanda ya wannan abu? Ko kin san shi wanda ya?
Ban san shi ba, amma dai hukuma su dole za su yi bincike su gano ko ma wane ne.
To gaskiya baki san hukuma ba inda kika faɗa haka, saboda ita hukuma tana so ki je mata da hujja na abin da ya faru. In kin ga baki da hujja ma bai kamata ki tafi wurin hukuma ba.
To yanzu haka za mu zuba mata ido muna kallon ta.
Yanzu laifin wa ke gani? Ni ina ga ai laifin ki ne, tunda na gaya muku wannan abu da kuke yi bai kamata ba, amma kika ce za a hana ku samun taro da kobo, shi yasa kawai na tattara na rabu da ku. Kuma yanzu kin ga gashi nan sanadiyan neman taro da kobo din kin ga abun da ya faru ko?
Kaji shirin garuwa, matsalar 'yan garuwa. Shirin ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan
Na fara gajiya da rayuwa a garin nan. Mutanen garin nan za su iya kashe ni a wannan gari. Abubuwan nawa sun yawa, yanzu nake da damar rayuwa. Kai, inna lillahi wa inna lillahi. Gaskiya na da jiki. Ba dan Allah ya rufa mun asiri ba, da tuni yanzu ina kaso. Da tuni yanzu an kai ni kaso. Gaskiya zama na a garin nan ya ƙare. Kawai gara in tattara in koma garinmu. Sai dai garin namu ma ban san wata irin masifa ba zan tadda. Saboda rawar mu da garin namu tun ina ƙuruciya, tun fuskata babu gashi, yanzu gashi duk gashi ya fito, ban sani ba ko za su iya gane ni. Amma a garin namu ma 'yan mai garin nawa ciki na taho. Ba san ya za a yi ba. A yi rayuwata a garin nan. Abin babu daɗin ji, kowa kowa kallon da yake min kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wannan wace irin rayuwa ce na zaɓa wa kaina? Allah ka taimaki, Allah, Allah ka karɓi tubana. Ina dama wannan rayuwar ta wannan.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Aminu Hussein Jeran, producer kuma director a ƙungiyar shirya fina-finan Hausa na garin Mata Mai, wato Nagarta Film Production Mata Mai. Muna godiya sosai ga ɗimbin ma'abota masu kallon fina-finanmu da yadda suke ƙara mana ƙwarin gwiwa, muna godiya. Sannan shirin Ɗan Garuwa shiri ne da ke zo muku duk sati, shiri ne mai nisan zango, mai cike da ban mamaki, al'ajabi, labari ne mai cike da surƙuƙiya na soyayya da na zamantakewa da na rayuwa ta yau da kullum. Ga masu buƙatar su shiga cikin ƙungiyar mu ta fina-finan Hausa, kai tsaye za su iya tuntuɓar lambar nan 98 29 73 19, ko kuma bayar da tallace-tallace, ko kuma gayyatar mu zuwa wajen taron bikin aure, suna ko wani shagalin biki. Muna da kayan aiki na zamani da kayan sauti na zamani da kuma jarumai waɗanda suka san makamar aiki. Sannan ga ma'abota downloading, wato masu ture-ture na kwamfuta, muna kiran su da cewar mun fitar da fasta, su sai wannan fasta saboda ita za ta ba su dama samun fina-finanmu a ƙa'idance. Sannan ina albishir ga masu kallon mu cewar shirin Ɗan Garuwa shiri ne mai nisan zango wanda zai ke zuwa muku duk sati, duk ranar Juma'a da daddare. Sannan kuma za mu ke ɗora shi a YouTube channel mai suna Aminu Jeran TV a duk ranar Asabar. Bugu da ƙari, ga ma'abota kallon mu da suke so su shigo wannan ƙungiya tamu da suke ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Algeria da Libya, waɗanda suke so su shigo wannan ƙungiya tamu za su iya tuntuɓa wakilinmu na ƙasashen Larabawa, wato Salisu na Bada, kan wannan lambar waya tashi kamar haka. Ko kuma ga waɗanda suke so su shigo ko su tuntuɓe mu akan lambar mu ta WhatsApp, kai tsaye za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka: 98 29 73 19. Kuma mutane suke yi amfani da fim ɗin mu ta wata hanya ba tare da cikakken izinin mu ba. Masu kallo, muna muku fatan alkhairi. Sharrin Ɗan Garuwa ƙayataccen shiri ne wanda yake cike da abubuwa na ban mamaki, na jan hankali, na soyayya, nishaɗi da sauransu. Kada ku yarda a baku labarinsa. Alimentation General Ɗandidi katafaren kuma tamfatsetsen katafaren alimentation ne ɗaya tilo da babu kamar sa a duk faɗin garinmu na Mata Mai. Ni cikakken ɗan duniya ne, na yi yawace yawace, amma na daɗe ban ga alimentation kamar Alimentation General Ɗandidi ba, domin su ne suka yi fice wajen kawo muku tsabtatattun kuma nagartattun ingantattun kayan abinci kala daban-daban, shinkafa, makaroni, couscous da kuma kayan masarufi. Duba da yanayin yadda azumi ya shigo, Alimentation General Ɗandidi suka kuma kawo muku ingantattun kaya domin ƙara lafiya da kuzari ga magidanta. Bugu da ƙari, ta fannin samari da 'yan mata, Alimentation General ba su tsaya nan ba, domin su tare da muku daga daɗin turare, kayan kwalliya, kayan abinci, biskiti na kyautar ango da amarya, shakwala kala daban-daban, kayan shayi, madara, Lipton, Nescafe, Indomie da dai sauransu. Bugu da ƙari, akwai lemuka masu sanya zukatan matasan masoya ko ma'aurata. Kada ku yarda ba ku labari, Alimentation General Ɗandidi ɗaya tilo da babu kamarta. Gani ya kori ji.
Albishirinku yan uwana mata da maza da ke garin Mata Mai da ƙauyuka da karkara, ina mai sanar muku da Alimentation Ɗan Didi General da ke garin Mata Mai.
Wayanda suka shahara wajen kawo muku kayayyaki na zamani.
Kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Yadda azumin nan yake gab da zuwa, to ya kamata mai gida ko saurayi ko budurwa ku zo ka ta fara alimentation domin ku zo ku kwashi garaɓasa. Suna da sauƙin kaya, kai abin ma sai ka zo ka gani. Wannan aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ka zo, suna da ma'aikata ƙwararru waɗanda suka iya tarbar kwastoma cikin rahusa da kwanciyar hankali.
Gaskiya sun yi fice wajen kawo, masha Allah, kayayyaki kala-kala, gani ya fi ji. Akwai kayayyaki kala-kala gaskiya daban-daban masu inganci, kuma ga rahusa. Gaskiya kaya ne daban-daban wanda ma ni ban taɓa ba ganin su a shaguna sai a nan.
Alimentation General Dan Didi, katafaren alimentation wadda babu kamata a ƙasar Mata Mai, ita ce ɗaya tilo garin Mata Mai da suka yi fice wajen kawo muku ingantattun kaya na ci da sha da kayan wanka da turare da man shafa da komai da komai. Sun hada da abinci kamo daga shinkafa, maka, kuskus, makarona, taliya, bakin tsuntsuwa, ba abin da ba su hada ba. Gani ya kori ji a katafaren Alimentation General NDD.
Ta tanadar muku duk abin da mutum yake buƙata. Alimentation General Dan Didi tana da duk abin da mutum yake buƙata, ba ma sai an faɗa ba, daga ka zo idan ka zai nuna maka. Suna da turarurruka ga su masu ƙayatarwa, suna da mai kala na gyaran fata, suna da sabulu masu ƙanshin gaske. Alimentation General Dan Didi sun kawo muku abinci sa launin fatar ka yayi kala yayi kyau. Sun kawo muku kayayyaki wanda kowa da kowa ya gani zai san an ƙware wurin kawo kaya. Alimentation General Dan Didi ta yi fice wurin kawo muku komai da kuke buƙata. Alimentation General Dan Didi babban katafaren shago ne wanda babu kamarsa a faɗin Mata Mai. Sai kun zo.
Gani ya kori.
A zaman ku suke.
Assalamu alaikum masoyan Mata Mai gabaki ɗaya. Sunana Habu Sufiyanu, babban manaja na Alimentation General Dan Didi. Alimentation General Dan Didi ta ku ce kuma ta mu ce kuma ta masoya ce gabaki ɗaya.
Alimentation General Dan Didi ta ku ce kuma ta mu ce.
Boutique Alfarma Mata Mai katafaren shagon sayar da kayan ginin zamani har ma da na gargajiya. Kayan famfon ruwa, kayan walda, kayan tahunan niƙa, kayan installation na wuta, da kuma kayan sanyi don sanya maƙoshi. Katafaren Alfarma Boutique Mata Mai sun yi fice wajen kawo muku kayan rufin ɗaki, falankai, kwanukan rufi, tol, silin, ƙusoshi da katakwayen ginin rafta na alfarma. Boutique Alfarma Mata Mai ba nan kaɗai suka tsaya ba, domin kuwa sun tanadar muku da kayan gini kamar siminti, waya, rodika, ƙyamare, karo kala daban-daban na ƙayata gidajen alfarma. Alfarma Boutique Mata Mai sun kawo muku kayan installation na wuta, ampul, larant, soket-soket, turken ƙwan wutar lantarki da kuma ingantattun wayoyi masu inganci da ƙwari. Ta fannin kayan famfon ruwan sha, Alfarma Boutique ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku kan famfo, kwano, tiyo, pipe na installation na ruwa, kai har ma da kayan gyaran famfon ruwa ga plumbers da suke buƙata. Domin hatta fentir kala-kala a sai da suka tanadar muku don ƙayata gidajenku da kuma wurin kasuwancinku. Ƙusoshi, gam-gam, kiluluwa da dai sauransu. Katafaren shagon Alfarma Boutique mallakin jajirtaccen matashin ɗan kasuwan nan, Bashar Ɗan Ili, sun kawo muku kaya masu sauƙi da nagartar gaske. Ina masu siyan kayan aikin gini, kwafsha, metir, shelo da dai sauransu. Ina manya, ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar da ke buƙatar sarar kayan gini. Ina 'yan kwangilolin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ina masu buƙatar siyan kayan aikin gyaran ruwa, gyaran wuta. To fa ga babbar dama ta samu, nesa ta matso kusa. Domin Alfarma Boutique ita ce Kano a tafin hannunka. Alfarma Boutique Mata Mai da ake mata taken ko da me ka zo ka samu. A nan ne za ka samu duk abubuwan da kake buƙata na yau da kullum cikin kyakkyawan farashi mai gamsarwa. Kazalika a nan za ku samu lemuka masu sanyi da sanya zukatan matasan masoya ko ma'aurata, Laxera, Coke, Horsepower da dai sauransu. Za ku iya samun wannan katafaren Boutique Alfarma a kan babban daɓen Ɗan Tudu, yana kallacin masallacin Juma'a na Ɗan Tudu. Ko ku tuntuɓi Bashar Ɗan Ili a lambar wayarsa kamar haka. Alfarma Boutique, hasken rana tafin hannu baya kare shi. Muna da kuma motar da za ta kai muku kayayyakin ku har inda kuke buƙata. Sai kun zo. Boutique Alfarma ta ku ce, ta ku ce, ta ku.
Shirin ɗan garuwa.
Ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Kai, gaskiya ana zuba rana a garin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Bello.
Eh?
Ina wuni?
Lafiya lau.
In ji dan ji ce a bata kuɗaɗen wa.
Kuɗin atamfa? Ta ita wannan tantin ta shan wuta ne. Shan mai ne da ita wallahi. Sai ka ce fasfanda. Ha. Kuma nawa ta ce?
Jika 5.
In dan kuɗin da nake ci an aika ƙauya sai wani ɗan akuya. Za ta nemi ta raba ni jaka 5. Ana da ka fara soyayya da mace wani kuɗin atamfa, kuɗin uniform, kuɗin wani. Gaskiya ni dai zan ba da mata Allah ba da raina na so. Ni kuɗin ne ma kawai da ka samu ne suke mutuwa. Kuɗin nan anya ba rariya na gare ni ba. Amma wanda ake hura musu wuta. Abin da wallahi ya ishe ni wallahi.
Bello, Nan ba wani kura musu dara.
A ba da Allah.
Mata kake ba.
To kai tambaye ka. Kai rayuwa babu mace kamar ka ke ba. Kai ne sa ba za ka waye ba. Kai ka
Wallahi wallahi, magana da nake gaya ma a nan garin, a inda kake da kwastomomi, kake da mutane, wallahi da kana tara kuɗi da yanzu ka gina gida mai kyau. Amma Bello, ka ki ka ajiye hankalinka, ka yi wa rayuwarka tsari yadda za ka samu ka biyo wa iyayenka, kai ma ka yi wa kanka. Amma mata, ka biyo wa mata, ka su tsaye da hankalinka buɗe, kana ba mata kuɗi. Mata yanzu ba wani abun yadda ba ne, Bello.
Kada ba ka mun matan uwar mai kaji. A Allah ta yi kamar da Allah. Kai ka rinka nuna mutum a cikin Allah ta yi ka.
ba za ka gane A tsakanin mu da kai, ina gaya ma gaskiya, amma har yau ba ka gane.
Ba zan yadda ba.
A zamana da kai, Allah ma yana gani. Tsakanina da kai haƙƙi ne na zaman mu a tare. In gaya ma gaskiya, abin da kake ka daina. Amma har yanzu ce in na gaya ma baka fahimta, kana gani ne ma maƙiyinka. Amma tun da haka ka kayi haka kaga ya dace da kai, ni ba ruwana. Ka je kai abin da kaga ya dace da kai, kai abin da kaga dama.
To na ji ka, na ji shawarar.
Ba matsala, ka je kai duk yadda ga dama, ba ruwana.
Kai mai gaskiya ko?
Wa alaikum salam.
Barka dai, sannu.
Sannu.
Ga kayan abinci?
Hajiya, abincin nan bai shiga.
Haka?
Hajiya, bai shiga.
Kaɗan ma, ruwa fa?
Ruwan ma bari. Bana iya sha, ki bari kawai.
To, me ke faruwa haka kuma? Ba abinci, ba ci ba sha, tunani nazari.
Wallahi ni dai nake ji abin da nake ji kurum.
In kwanciya kai mafarke mafarke ga sunan abubuwa dai ba irin na da ba. Ke faruwa?
Ke da ki bari kawai.
Ya haka mai gida?
Allah sai dai a hankali.
Ba ka cin abinci. Me ke faruwa mai gida? Zaman mu ana zaman lafiya. Baka taɓa wannan yanayin ba.
Allah, lamar duniya ne.
A mai gida, wasu lamarin duniya yanzu in baka gaya ma wa za ka gaya ma?
Ai to ba sai da wata matsala ba za a gaya miki.
Komai. Rabin raina.
Harkokin kasuwanci ne. Ya za a yi? Abubuwan sai a hankali kawai. Eh, ban ma jin daɗin jikin nan na shiga zan yi cike gare shiga in ɗan ringe sa.
Ya za a yi? Amma gaskiya gaskiya abin nan fa da damuwa ce ke damuwa. Na rasa
Wata ta rasa aurenta sannadin ɗan Wata ta yi cikin shege sanadin ɗan
Ba zai yiwu ba wallahi. Zan iske shi sai na ji ko menene.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Ba na jin ku fa.
بما عملوا إن الله عليم بذات
To, kai ba, kai ban da jin karatu.
قليلا ثم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني
To, to,
إن الله هو الغني.
To, to, ban da ganin kuna tun da to.
Kai wasu.
Za a yi addu'a. Salatu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin malam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya bar mu da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Amin malam.
Abin da nake so da ku. Kun ga azumi yana karatowa. Kuma mun sani sarai azumi dokokin shi da ka'idodin shi. Yakan sa ka ƙaurace ma kanka, kai da kanka ƙaurace wa abubuwa da dama waɗanda kake ganin kamar wajibai ne a gare ka. Allah Ubangiji ya ba mu shi ne domin mu gane su. Sannan kuma abin da nake so, kai ka kiyaye, ka ƙara kiyaye da wasu 'yan sace-sace da kuma yi da mutane. Yaron malam, da yi da mutane, shiga abin da babu ruwanka, cin naman ɗan uwanka, da kuma zinace-zinace, walau na jasadi.
Kina bubugo mun da ƙarfi wallahi. Safa safa wala.
Kai masoyi, ni na ce in buga maka da ƙarfi, ai bana buga maka ba da ƙarfi.
Wallahi tausayin ki nake ji.
Gaskiya ba A'a.
Fauziyata.
Da ƙarfi ba kake buga mu.
Ai mutumin nan da Allah ya shirya, ni ba na son ba da wallahi. So nake sahara ta cinye.
To ba ka san ya dawo gari ba?
To ai manta nake. Kin san ina tare da ke ni kwanaki gona fa zan je ma na manta. Na tafi kasuwa. Hankali. Kin ga dai kura ta tana can jiran ta nake.
Eh, gaskiya.
To.
Salamu alaikum.
Mai gida na ya dawo. Gida na ya dawo.
Me?
Mai gida na.
Salamu alaikum.
Mai gida na ya dawo.
Me gidanki?
Na shiga uku.
To na zan yi.
Ka a tashi tashi, shiga nan, shiga nan, shiga nan. Sauri, shiga nan, cikin nan za ka shiga, shiga nan. Shiga uku. Na zuwa mai gida.
Ka duba jikina haɗa da raina duka sai kai, idan har ba kai masoyina zan rasa raina.
Ki duba jikina haɗa da raina duka sai ke, idan har ba ke masoyiya zan rasa raina.
San ka ya zamto min abin da zan ci in zan kwanta, tunani na kalamanka nake ko ba mu zanta. In ka guje ni za ka hargitsa min kwakwalwata, rashi na ganin ka a dab da ni sai makabarta.
Tabinki a cikin zuciya kin wuce saura. Taron mata in kina wajen ya zama shara. Kalaman su duk saboda ke zana tsatsara. Ke ce kika zamo silar bugun numfashi na.
Idan yanzu ina a radin Allah ke kai ni yanka shi zan yi.
Za ka iya kashe mutum ne dama?
Ta gudu ma da na je yawon duniya na a banza na je.
Uba da caji tun na je oga yau ko sigari ba.
A radin Allah ne ma shaji nake so.
Oga, akwai matsala wallahi oga.
A'a, bujimin ne ya bata ko?
Radu Allah oga, akwai matsala.
Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne da ya zo da sabon salon da za a jima ba a ga irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa. Alƙawarin aure suka yi wa 'ya'yansu tun suna ƙanana, amma bayan sun girma ne kuma labari ya sha bamban.
Wannan yaran da yadda jininsu ya gamu, to ina son in haɗa su jimunci mu ya shi gaba. Ya shi gaba, kaji ko?
Zamani ba. Yaro ka haife shi ba ka halinsa ba.
Ko kana son ka nuna mun bin isa ba da su.
Kaddara ce ta kawo saurayin ko ƙarar kwana. Bayan ya hatsari ne ƙwaƙwalwarsa ta manta da kowa. Tunzura da tsabagen kishi da iblisan matasan ƙauyen ya sa bakon saurayin dawowa hayyacinsa. Ɗan ina ne, daga ina yake, sai kun kalla Alƙawarin Riga. Shiri ne mai nisan zango daga kamfanin Nagarta Film Production Mata Mai. Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne mai cike da sarƙaƙƙiyar soyayya, amana, alƙawari da kuma uwa uba tsaftatacciyar madarar soyayya da babu ruwanta da birni ko ƙauye.
Akwai za a ci fanke.
Kenan wanke fa za mu ci.
Za a ci fanke yau. Ki sauri ki shirya, karki makar ma da wuri, kin ji ko?
Alƙawarin Riga ya zo da salon burgewa da kuma yadda ake auren gaggawa da kuma auren dole. Razana, rikici, barazana, nishaɗi da kuma ilmantarwa duk a cikin shirin Alƙawarin Riga.
Kumbo, ga ki da iya hora, ga iya tuwo, isa wajen shanu suna in je yi barwa suna rahi. To haka ki zai, to madalla, sai an gima fa. To madalla.
Kamfanin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, Nagarta Film Production Mata Mai, zirga-zirga ɗan gaske BBR, Location Manager DJ Aminu, ci gaban shiri DJ Halifa Samfal. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga mashirin shirin na kuma jajirtaccen producer Aminu Hussaini Jera, directed by Yusuf Abdullahi Gulando. Za ku iya samun wannan ƙayataccen shirin a YouTube channel kamar haka, Aminu Jeran TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin san buɗe muku shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Alƙawarin Riga, kan da kai da baka labari yana nan.
Ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa. A ɗan garuwa matsaloli ke ta yin aukuwa, ke ta yin aukuwa. A ɗan garuwa rigima ce ke ta yin yaɗuwa, ke ta yin yaɗuwa. A ɗan garuwa abubuwa na ta faffaruwa, ta faffaruwa. A gyara gida, a gyara hali na yin rayuwa, na yin rayuwa. Ɗan garuwa,